Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan Kano ta tabbatar da cewa an fara kama wasu daga cikin waɗanda suka tayar da rikici a Kofar Kudu a ranar Lahadi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama mutum huɗu da ake zargi da hannu a rikici da ya faru a fadar sarkin Kano da ke anguwar Kofar Kudu. Mai magana da yawon rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da kama waɗanda ake zargi a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Punch ta rawaito cewa hasaniyan ta faru tsakanin magoya bayan sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu da na sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ta tayar da hankali. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa ana gudanar da bincike domin gano hakikanin musabbabin rikici da ya faru tsakanin magoya baya bayan manya a masarautar Kano. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce rundunar ta kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a lamarin kuma suna tare a hannun 'yan sanda yayin da ake ci gaba da bincike. Ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Bakori ya kafa wani kwamitin bincike domin nazari kan rikicin da ya auku tare da ɗaukar mataki. SP Abdullahi Haruna Kiyawa bai bayyana sunayen waɗanda aka kama ba, amma ya tabbatar da cewa suna hannun 'yan sanda. Rikicin ya samo asali ne bayan wasu matasa da ake zargi magoya bayan Muhammad Sanusi na biyu ne suka tare hanyar Aminu Ado Bayero. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero na shirin wucewa a lokacin da yake dawowa daga fadar Mandawari ta'aziyyar marigayi Aminu Ɗantata zuwa fadar Nasarawa. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa wasu masu gadin fadan sun ji rauni, an lalata motocin mallakar 'yan sanda da kuma rusa ƙofar shigan fadar. Sai dai hanzari da 'yan sanda suka yi wajen ya kawo ɗauki da tarwasa matasa da hayaki mai sa hawaye ya hana rikicin zuwa kashe-kashe. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.